Barka da zuwa Hausa Magic TV, sai dai kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kana barkanmu da sake kasancewa a wannan tasha ta mai suna Hausa Magic TV. Tashar da kan zagaya lungu da sako domin kawo muku labarai na gida da ma duniya baki ɗaya. Sai dai kakka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanya haka ne kawai za a kasance da sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahararriyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood wadda aka fi sani da Umma Shehu, wato Zuli ta cikin shirin Labari Na, ita ma yau ta ɓara, domin ta hanya haka ne ta nuna cewa ba za a barta a baya ba akan irin wannan fitsarar da 'yan masana'antar Kannywood suke aikatawa. Jarumar Umma Shehu ta saki faifan bidiyon ta ne a yau Alhamis ta hanyar bayyana faifan tsiraicin jikinta. Hakan ya samo asali ne baya ga ganin sauran su ma yadda suke fitar da fayafayen bidiyon nasu gami da hoto wanda ba zai kalli ba ga kai mai sauraro. Kai dai mai sauraro, kasance da mu domin jin ƙarashen labarin. Mun samu zanta da masu sauraro domin jin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Sun yi Allah wadar da irin wannan halayya ta masana'antar Kannywood. Amma mun samu zanta da Umma Shehu, ita kuma ta ce wannan faifan bidiyo da ake ta yadawa cewa labari ne mara tushe bare makama, ta yadda mutane ne kawai suka yi amfani da na'urar zamani domin ɓata mata suna. Sannan mun samu zantawa da da yawa daga cikinsu, sun bayyana mana cewa sauran ma da ake ta faɗa cewa ƙage ne da ƙaharu. Kar ka manta mai sauraro, ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, domin ta hanyar haka ne kawai za a kasance da sabon shirye-shiryenmu da zarar.